Fita kake kana barin gidanka, shin kana da abokai kuma kana ɗauko su ka kawo su cikin gidanka? Sannan kana da iyali kuma kana so Allah ya tsare gidan, kana son Allah ya tsare ka daga sharrin kowane ɗan adam, saboda zuciya baka san me ke cikin ta ba. Kana da abokai amma baka sani ba wa ke son ka dan Allah. Dan wana, ga abin da zaka yi. Zaka samu fitsarinka ka ɗan tara ko yaya ne, sai ka samu gawar kwaɗo. Idan ka je makera gun da ake dukan ƙarfe, irin wanda yake fita gefen nan, zaka tattaro ka hada da wannan gawar kwaɗon da wannan fitsarin naka, ka jiƙa su guri ɗaya, ka shanya su su ɗan bushe su tsane. Bayan ka jiƙa su a fitsarin, ka daka. In ka daka, ka zo ƙofar gidan nan ka barbaɗa sosai yadda ya kamata. Wannan zaka lazumci tsawon kwana 3. Alfarmar shugaban halitta sallallahu alaihi sallama, in Allah ya yarda, idan makiyinka ne kake tare da shi, in ka shiga gidan, in ka fito da shi, yana fitowa, in Allah ya yarda ba zai kwana 3 ba sai ya ce ma kafa sana ciwo, sai ka je duba shi, ka gane cewa wannan mutumin lalle lalle akwai kullatarka a cikin rayuwarsa, ko kuma baya maka wanda ya ganka, ko gidan da Allah ya baka baya so. Na ɗaya kenan. Amma kamun shayarin faka faka, wannan kun ji amfanin da yake yi. Na biyu, maye ba zai iya shiga gidan ba albarkacin manzon Allah. Sannan na uku, magana abin da ya shafi wani makiyinka wanda ya takura maka a rayuwa, inda yana zuwa gidanka ko ofis ɗinka, in kai a bakin ofis ɗin, albarkan manzon Allah sai ya kwanta ya yi jinya. In dai har makiyinka ne a cikin zuciyarsa baya son ka, wallahi sai Allah ya raba shi da kai, sai Allah ya ɗora mai masifa da zai zama cewa kai ka san menene ma matsalai, amma shi bai sani ba. Ka yi maganin shi, sannan kuma sai ka janye jikinka daga jikinsa, tunda Allah ya bayyana ma kowane ne shi. Wannan in aka gwada, da izinin Allah za a sami biyan buƙata. A yi sharing sosai don al'umma ta ƙaru. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Wala tun da kan mugun mutum wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wasu mugayen abokai, da wanda za su ga gidanka yara ƙanana ne a tura su je su sata, ko a tura mutum ya je ya gano sirrin gidanka ko wani abu, dan uban shi in ya shiga ba zai fito lafiya ba, albarkacin annabi da alqur'ani. In ya shiga ba zai fito lafiya ba. Wannan shine ake cewa kafi na in dai zai taka wannan abun ya biya wuce. In kina ma kana da garin shaja, in ka ga dan kwana biyu shiru, sai ka iba ya kaɗan ƙara barbadawa. In dai zai taka, tunda ba zai gane ba, in dai zai taka ya biya wuce da niyyar sharri. Amma abun yana da yan matsala kaɗan, dan ka sani cewa wallahi ko dan gidanku ne yake da sharri, wallahi sai bala'i ya same shi. So wannan shine gaskiyar magana. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da annabi. Ga wanda yake da buƙatar kuma hayaki na jalabi, dafa'i, abin da ya shafi zobe na ibdali sihir, a zobe na ruhani, abin da ya shafi abin da ke warware asiri, ko ɓangaren abin da kasuwa ka za ta yi sama da izinin Allah, wannan duka akwai. Abin da ke warware asiri in an wa mutum, wannan akwai. Na ɓangaren farin jini, kwarjini, maganin wuka wanda sai kayanka, da na sha da na ɗaurawa duka akwai. Akwai na sagau wanda sai ka gwada mujarrab da izinin Allah. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, masoya annabi. Sannan akwai Shababul Ulum Media. Wannan malamai ne na social media suka haɗu gaba ɗayansu, domin duk wanda yake da wata buƙata mai himmiya wacce take da girma, idan ya ba mu wannan buƙata ya albarka sayyidina Rasulullah, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi matsaya tsayin daka akan ya zami mu taimaka masa, Allah ya biya masa wannan buƙatai. Walau ɗan siyasa ne, walau basarake ne, walau wani mutum ne aka yi mai sharri aka je aka kulle shi, to albarka annabi akalla mun kai mu kusan 100 da wani abu, za mu tsaya tsayin daka. In dai har za ka biya mu ka samu albarka annabi, za mu iya ƙoƙarin mu akan Allah baka nasara akan wannan abu. In wata shari'a ce kake yi da wani, in wani abu ne, in wani saɓani ne, in Allah za mu tsaya tsayin daka da izinin Allah, in Allah da sai buƙatar ka ta biya akan wannan abu. Ina mu kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bar mu da annabi. A mana shayarin dalilin annabi. Ine muku fatan.